Ka dubi dama-dama a kowane gefe, dama-dama.
Haka ne, gaskiya sosai. Gaskiya ne.
Idan wannan zai maka bulala 10, wannan zai maka 7, ba gwanda ka ɗauki mai 7 ba?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Amin.
Haka ne. Ka duba dama-dama a kowane gefe, a kowace jam'iyya. Kar ka yarda ka ce wai kai ga jam'iyyar ka, wannan jam'iyyar ita ce za ka yi. A wannan kuma bai kamata a ce ɗan Najeriya yana da wannan tunanin ba.
Gaskiya ne.
Eh. Ka duba a ko'ina ne, ka ga wadda ake kyautata wa zato, shi ya kamata ka yi. Har yanzu a cikin 'yan siyasa akwai waɗanda suke da manufofi mai kyau, akwai waɗanda suke sha'awar ganin al'ummarsu a cikin 'yanci da kuma cikin walwala. Idan dama ya yi, to kaga shi aikun san rawar da ya taka.
Na'am. Haka ne. Sosai. Sai hukunci.
E, inda ya riga ya yi kan aikun san rawar da ya taka.
Gaskiya ne malam.
Idan bai yi ba, to shi kuma ku duba mu'amalarsa da jama'arsa, hatta da 'yan uwansa.
Amin.
Jama'a, mun fahimta? Ku natsu, ku natsu, ku natsu. Abu na shida shine, kar fa ka ɗauka wani zai zo ya kashe kuɗinsa ya baku kuma ya muku aiki. Wannan lissafin fa ba zai fito ba.
Gaskiya ne.
Ai shi shugaba wadda zai zo ya jagorance ku kamar lebura ne, zai zo ne ya muku aiki. To wadda zai zo muku aiki kuma ya zo yana ba ku kuɗi, aikin ya zo yi? Jama'a, mun fahimta? Saboda haka motocin da za a raba muku, mashina da za a raba muku, keke napep da za a raba muku, ka sani wannan shine rabonka. Wataƙila daga ran da ka karɓi mashin ɗin, anguwan kuma ba zai sake shiga ba. Jama'a, mun fahimta? Ɗaliban ilimi, ku yi taka tsantsa, ku bi abun a hankali. Waɗansu suka rufe ido a harkar siyasar, sukan shige ta idonsu a rufe. Ba duka ɗan siyasa ne zai yi mu'amala da almajiri ko malami kuma har cikin ransa. Ku bi a hankali. Gada ce da take da haɗari. Kiran mutane zuwa ga wani abun da zai zama sanadiyar cutar da su masifa ne, musamman akan kai mai addini. Ku tuna abin da Allah ya muku. Duk abin da Allah ya ba su, abin da Allah ya baku ya fi abin da Allah ya ba su.
Gaskiya ne.
Fama atani Allahu khairun mimma atakum. Duk abin da kaga Allah ya bashi, kai ya baka abin da ya fi abin da ya bashi. Karka walakantar da kanka, kar ka kaskantar da kanka, kar ka zo kana kusuma na rashin gaskiya, kar ka zo kana kusuma na rashin gaskiya, ka zo kana kare abin da ba gaskiya ba, kana tallan abin da ba gaskiya ba. Kai kuma ka zama waye ga duk wanda zai zo maka tallan wani abu, ai kai ba mahaukaci ba ne.
Na'am.
Kasan akwai wadda waƙa kawai in an yi waƙa, waƙan ma takan sa ya zaɓi wani.
Kai.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To duk mai hankali, duk mai hankali, duk mai hankali wallahi ya nasu. Abu na ƙarshe da zan gaya muku, wannan zaɓe da yake tafi, wallahi ya sha bamban da sauran zaɓe. Wallahi ya sha bamban da sauran zaɓe. Ba abin da zai faru sai abin da Allah ya hukunta. Amma ka yi iya abin da kai za ka iya bisa damar da Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Idan son zuciya ya shiga cikin talakawan ƙasa, to da su yi wata irin rayuwa da ba su taɓa ganin irinta ba. Idan son zuciya ya shiga cikin jama'a, suka yi irin abin da suke yi, a ba su kuɗaɗe, a yi musu waƙoƙi, a yi musu alkawari, a yi musu zaƙin baki. Wannan in za ka yi zaɓe, ka dubi matsalar tsaro. Wannan abun kullum na so yake yi. Idan jiha kaza ne, ya fara daga local government kaza, ya shiga kaza, ya shiga kaza. Kullum abun da raraka yake yi yana ci gaba. Jihohin da abun bai shiga ba, sannu sannu yana shiga. Ka dubi wannan. Ka dubi hanyoyi na ƙasanka. Akwai wani wanda zai zo ma kamfen da hanya ne? Kai baka hawa hanyar ne? Idan an yi hanya kana hawa, in ba a yi hanya ba kana hawa. Idan baka sani ba, ga nan tasha, ka je ka tambayi direbobi, daga nan zuwa Kano yaya hanya? Daga nan zuwa Gombe yaya hanya? Daga nan zuwa gu kaza yaya hanya? Za su gaya ma ko ba za su gaya ma ba?
Za su faɗa.
To wani kuma ya zo ya zauna a ƙofar gidanka ya ce zai maka bayanin hanya?
Saka.
Idan ɓangaren kiwon lafiya ne, ga nan asibitocin. Ga nan asibitocin. Akwai asibitin da wuta ma babu, wutan NEPA babu. Akwai asibitin da sai an ta da gen, in ba kuɗin gen, asibitin har karɓan aihuwa da komai ana yi, amma babu wuta. Wai kuma anguwanku ne. Eh. Saboda haka duk abin da yake faruwa a cikin ƙasar akan idon kowa yake faruwa. Kuma abin da ake gani, abin da ake gani, abin da ake gani kaɗan ne cikin abin da ba a gani ba. Duk wannan kidnapping da ake da sauransu, wallahi kaɗan ne yake shiga hannun mutane. Ba sai wadda masu suka yi bidiyo tukunna in suka tura ba.
Ƙwarai.